Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da harin ta'addanci da aka kai a birnin Turkiya wanda ya gudana jiya. Jiya mu gabatar muku da wani bidiyo mai kimanin minti 2 wanda a cikinsa muka bayyana cewa an kai farmaki akan babban birnin Turkiya Istanbul, inda aka tada bom kuma hakan yi sanadiyar mutuwar mutum shida tare da raunata sama da mutum 80. Wanda aka ɗora alhakin harin a wannan lokacin mace ce, ita aka kama da laifin kai wannan farmaki, duk da yake a lokacin ba a bayyana take a nan cewa an kama ta ba, amma dai an bayyana cewa mace ce ta kai farmaki, wanda hakan yake bada hoto a lokacin cewar ko an kashe ta kashe kanta ne ta hanyar tada bamamai. To sai dai a safiyar yau Litinin ne sun fito daga ma'aikatar tsaron ƙasar Turkiya cewa 'yan sandan ƙasar Turkiya sun ci nasarar kame matar da ta kai wannan farmaki mai suna Ahlan Albashir. Kamar da kuke gani a cikin wannan hoto, wannan matar ita ce, a kuma 'yar asalin ƙasar Siriya ce, ta shigo cikin birnin Istanbul a matsayin 'yar leƙen asiri, kuma jam'iyyar Kurdawa ta ƙasar Siriya ita ce ta hora ta, ta ba ta guzuri na duk abin da take nema domin ta zo ta yi wannan mummunan aiki a cikin wato ko birnin Istanbul, kamar yadda suka bayyana. A lokacin da na ci karo da hoton wannan mata, ta so ta yi min kama da 'yan Najeriya, domin ka duba zubinta ta so ta yi kama da 'yan ƙasar mu Najeriya. Da ministan harkokin wajen cikin gida na ƙasar Turkiyya mai suna Suleiman Soylu ya bayyana cewa dakarun gwagwarmaya na wato ko kwatar 'yancin kai na ƙasar Kurdistan su ne suka ɗauki nauyin wannan harin ta'addanci, kuma sun ce sun kama yi zuwa yanzu kimanin mutum 46 waɗanda suke da hannu cikin wannan mummunan hari. A cewarsa, ba dan sun kama su ba da tuni sun tsallaka Girka, domin suna ƙoƙarin yin gudun hijira suka ci nasarar damƙe su. Sun ce sun yi amfani da wato kyamarar ɓoye CCTV wajen gano yadda suka kitsa harin da yadda ita wannan mata ta je ta kai wannan farmaki. A cewar su, sun gano cewa an shiryo harin ne daga birnin Ain al-Arab Kobani da ke arewacin Syria. Sannan kuma ita kanta wannan mata ta shigo cikin ƙasar Turkiya ne daga Afrin ba bisa ƙa'ida ba. Ta shigo ta sauka a cikin Istanbul a cikin wani ƙaramin gida a matsayin baƙuwa, tana zaune a cikin wannan gida, sannan aka shirya mata da yadda za ta yi ta je ta kai wancan farmaki. To bayan sun damƙe wannan mata, 'yan sanda sun yi bincike a cikin gidanta, kamar yadda wani bidiyo ya bayyana. An shiga gidanta, gida ne ƙarami da ke ɗauke da ɗakuna ƙanana wanda ba su fi ɗaki biyu ba. An same ta da bindiga da wasu maƙudan kuɗaɗe na ƙasar Turkiyya da euro, sannan kuma da wasu jaridu waɗanda take karantawa. Bayan bincikar ita wannan mata, ita 'yar leƙen asiri ce ta Kurdawa, kuma su suka hore ta, su suka bata, ɗaya ce ma ita daga cikin mambobinsu na leƙen asiri waɗanda suka samu horo na musamman. Sai dai sun bayyana cewa bincikensu ya nuna cewa kakakin majalisar Kurdawa ya ba da umarni da aka kashe ta. Cewar ministan harkokin gida, burin Kurdawa bai cika ba, domin kakakin majalisar Kurdawa ya ba da umarni da aka kashe wannan mata bayan ta tada wannan bam, saboda yana gudun kada a kama ta ta tona asiri. To sai dai waɗanda suka zo da nufin su kashe ta ba su ci nasara ba, an harbe wanda ya zo ɗauke da bindiga domin ya harbe ita wannan mata. Haka kuma ma daga cikin kalaman ministan harkokin gida na ƙasar Turkiya ya bayyana cewa Turkiya ba ta yi maraba da saƙon ta'aziyya wanda ƙasar Amurka ta aiko da Turkiya ba game da wannan mummunan tsautsayi da ya faru. A cewar su, abin da Amurka ta yi ba karɓaɓɓe ba ne a wajensu, ba su yi maraba da saƙon ta'aziyya da aka aiko musu ba. Ba wani saƙo na ta'aziyya da Amurka za ta yi musu bayan tana goyon bayan maƙiyansu 'yan tawaye waɗanda suka jima suna ba wa ƙasar Turkiya matsala. Wannan shine abin da suka faɗa. Ka ji jarumai, tare da cewa fa suna ƙawanceceniya da Amurka ɗin. To amma suna da ƙarfin hali sosai. Ya kake gani idan irin wannan abin a irin ƙasashenmu ne ya faru? Akwai wani shugaba da zai ƙarfin hali? Abin tambaya anan shine, me yasa Kurda suke kaiwa Turkiya farmaki? Wani laifi ta yi musu? A misalin da zai fito da hakan a fili shine ƙasar mu Najeriya. Mun ga da irin tatabarzar da gwamnatin Najeriya ko mai ci a yanzu da ma duk gwamnatin da ta wuce take tsakaninta da 'yan wato ko fafutukar wato masu rajin kafa daular Biafra su Nnamdi Kanu. Suna cikin yankuna na ƙasar mu Najeriya wanda turawan mulkin mallaka suka haɗe tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya. Biafra ba su natsu da wannan kaso da aka yi ba, kullum suna cikin yunkurin ɓangarewa, so suke lalle sai sun kafa ƙasa mai zaman kanta. Wannan dalilin ne yasa gwamnatin Najeriya ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. To makamancin haka ne tsakanin Kurdawa da ƙasar Turkiya. A Kurdistan a da ƙasa ce mai cin gashin kanta, ko mu ce tsibiri ne wanda ya haɗa ƙabilu daban-daban.
Waɗanda suke tafiya kan al'adu iri ɗaya, suke da manufofi na zaman lafiya da ƙawanceceniya da juna. To bayan yaƙin duniya na farko, an kekketa Kurdistan zuwa gida-gida, inda wani kaso na Kurdistan ya faɗa cikin Turkiya, wani ɓangaren ya faɗa Iraki, yayin da wasu yankuna na ƙasar Kurdistan ya faɗa cikin Iran. To sai dai Kurdawa ba su aminta da wannan kaso ba, suna ta ƙoƙarin ta za su samar da jam'iyya mai zaman kanta su ainihin wato ƙwatarwa kansu ‘'yanci, irin abin da 'yan Biyafara suke yi a yanzu. Babban abin da ya sa suka yi tawaye, suke ƙoƙarin su ga sun ƙwaci haƙƙin kansu, sun ɓangare, sun zama ƙasa, sun sake dawo kamar yadda suke a farko, sun ce ana nuna musu wariyar launin fata, balma ana ƙoƙari a shafe su daga ban ƙasa, ana zaluntar su, ana ƙoƙarin a kashe al'adunsu, a kashe yarensu. Misali, suna ba da misali da cewar a ƙasar Turkiya an hana su, musamman a 1980 zuwa 1984 sun fuskanci barazanar haramta, gwamnatin Turkiyya ta haramta yin amfani da yarensu a faɗin ƙasar. Ta kama 'yan jaridunsu, ko ɗan jarida ne wanda yake buga rahoto da yaren Kurdawa za a kama shi, za a ɗaure shi. An kashe mutane da dama, an zalunce su. Ta dalilin wannan suke ta fafutukar su ga sun ƙwaci 'yancin kansu. Hakan ne ya sa suka kafa wata jam'iyya ta fafutukar ƙwatar 'yancin kai mai suna PKK. Wannan jam'iyya ita ce ƙungiyar Kurdawa da aka sani.
A 1984 an yi wani mummunan yaƙi tsakanin 'yan gwagwarmayar Kurdawa da gwamnatin ƙasar Turkiyya, wanda an ce hakan ya bayu ga an kashe Kurdawa kimanin mutum 40,000 kamar da rahotanni suka nuna. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilai manya-manya da suka sa a Kurdawa suke ƙin gwamnatin Turkiyya, kuma tsakaninsu ake samun adawa mai ƙarfin gaske da hare-hare. Yayin da wasu ke ganin ba ma sababi na siyasa ne kaɗai dalilin da ya sa gwamnatin Turkiyya take ƙin Kurdawa ba, akwai wani sababi na aƙida, ɓangaranci na ƙungiyoyin addini, kasancewar su waɗannan Kurdawa ɗin mafi yawansu Ahlus Sunna ne. Mafi yawansu Ahlus Sunna ne tare da rinjayen 'yan Zaidiyya a cikinsu, waɗanda suke da tsananin adawa da 'yan Shi'a na ƙasar Iran. Kamar yadda kuka sani a tarihi, Kurdawa suna da tsohon tarihi na manyan malamai irin su Abu Amru ibn Salah, Kurdi ne. Da yawa daga cikin malamai sunna manya-manya sun fito ne daga cikin waɗannan Kurdawa, tare da kamar yadda na ambata muku, mafi yawa daga cikinsu suna bin manhaji ne na 'yan Zaidiyya. To wannan zalunci da ake wa Kurdawa, ba shakka dole za su tunaninsu zai juye, a matsayinsu na mutane suna da haƙƙi. Ku duba yadda aka kekketa musu ƙasa, aka Yahudawa suka rarraba musu ƙasa, aka mai da su ba komai ba. Kamar da kuke gani, kaɗan daga makircin mutanen nan shine rarraba al'umma. A wani lokacin za su duba su ga idan ana so a ga bayan wani yanki, sai a kekketa shi, waɗanda ake so kuma a wanzar da su a cimma wata manufa, sai a ainihin wato ku haɗa su, ko da ku a ce da a rabe suke, za a iya barin su a matsayin dauloli masu cin gashin kansu, amma sai a haɗe domin a mulke su. Gaba ɗaya 'yan jari hujja sukan bi tsari ne na ta za a su mallaki mutane. Idan haɗa ku shine maslaha, shine zai fi taimaka musu wajen su mulke ku, su yi muku mulkin mallaka, sai su ɗebo ku su haɗe ku, su baku da duk irin rikicin da za su baku, su dai kawai ta ya za a yi ya zama na ƙarƙashin ikon su kuke. Idan kuma suka fahimci cewa haɗuwar ku za ta ba su matsala, to abu mafi sauƙi shine su kekketa ku gida-gida. To abin da suka yi wa ainihin wato Kurdawa kenan, wanda har izuwa yau su Kurdawa ɗin suke fama da shi. To amma game da wannan hari da Kurdawa ake zargi sun kai wa Turkiya, kamar yadda kamfanin jaridar dillanci na ƙasar Amurka Reuters ya ruwaito, sun ƙaryata. Su Kurdawa sun ƙaryata, sun ce ba su da hannu a cikin wannan hari da Turkiya take zargi an kai mata. Bari mu karanta wani ɓangare na rahoton Reuters a yanzu. Jaridar ta wallafa kamar haka cewa gwamnatin ƙasar Turkiya ta ɗora zargi na harin bam akan wato ko Kurdish militant, wato tsageru ko mu ce 'yan tawaye na Kurdawa. Sai dai PKK, jam'iyyar a wato ko 'yan gwagwarmaya ta Kurdawa, ta musanta cewa da hannunta a cikin wannan mummunan hari da aka yi. Wato dai an samu cin karo tsakanin Turkiyya da Kurdawa. Kurdawa ba su yadda sun amshi laifin cewa su suka kai wannan farmaki. Suka ce Istanbul, 14 ga watan Nuwamba. Gwamnatin ƙasar Turkiyya ta zargi 'yan tawayen Kurdawa a ranar Litinin da ta da bam wanda ya kashe mutum shida a birnin Istanbul. Kuma 'yan sanda sun kama mutum 47, wanda ya haɗa da wata mace 'yar ƙasar Siriya wacce ake zargin ita ce ta tada bam ɗin. Sai dai Kurdawa, jam'iyyar Kurdawa mai suna wato Kurdistan Workers Party, PKK, ta musanta sa hannunta a cikin wannan farmaki. To sai dai su kansu Kurdawa akwai matsalolin da suke da su, kuma akwai tuhume-tuhume a kansu. Ana ganin cewa lokacin da suka ɓangare suke yunƙurin kafa ƙasa ko suke ƙoƙarin ƙwatar 'yancin kansu, su ma sun yi ta'addanci akan fararen hula. Misali, an zarge su da kai farmaki akan asibitoci na ƙasar Turkiya da wasu sassa na Iraki da sauransu. Duk da yankunan da suke so su ɓangare, ana ganin cewa suna amfani da makamai Irin su bom, bindigu, wani lokacin ma sukan yi amfani da ƙunar baƙin wake domin jawo hukuma kunne don ta cika musu buƙatar su ko wani abu makamancin haka, ko kuma idan an kai musu wani hari su mai da martani da irin. An zarge su da kai farmaki hatta akan marasa lafiya a asibiti da dai abubuwa waɗanda aka jingina musu, wanda wallahu a'lam gaske ne ko ƙarya aka yi musu. An jingina musu waɗannan abubuwa. To a duk lokacin da aka kai musu wani farmaki, su ma sukan yi ƙoƙari su yi martani. A ba da jimawa ba gwamnatin ƙasar Turkiyya ta kai farmaki akan Kurdawa. Ta ce da kanta ta faɗi cewa ta kai musu farmaki har sau uku a cikin ƙanƙanin lokaci, kuma ta ce yanzu ta fara ko ba za ta ja baya ba wajen kai musu farmaki har sai ta ga abin da ya ture wa buzu naɗi, ma'ana sai ta ga bayan su daga ban ƙasa. To wala Allah wannan farmakin da aka ce sun kai, wannan harin, kamar shi ma wani nau'i ne na martani suka yi, su ma suka je suka kai hari akan birnin Istanbul. Wannan shine halin da ake ciki. To kamar da muka ji a cikin shirin, mun ji mun a cikin rahoton da muka ambata, an ambaci America. Mun ji yanda gwamnatin Turkiya ta yi watsi da saƙon ta'aziyar ƙasar Amurka, saboda tana zargin Amurka, ba ma zargi ba, a fili Amurka tana tare da Kurdawa, tana ba su wato ƙarfin gwiwa da gudunmawa. Ana ganin akwai sila mai ƙarfi tsakanin Amurka da Kurdawa. Wannan ne yasa Turkiya ba ta amshi saƙon gaisuwar ta ba. To ga dukkan mai hankali zai fahimci cewa Kurdawa da Turkiya, fitinar da take faruwa tsakanin su haɗa ta kai. Manyan ƙasashe su suka kunna wannan wuta ɗin, suka fake da wani abu na ƙabilanci, domin su kansu Kurdawa ɗin akwai tuhumar cewa manyan ƙasashe ne suka zugo su da cewa su ƙwaci ‘'yanci. Kamar yadda kuke gani, 'yan Biyafara a nan ake zargin cewa wasu ƙasashe ne suke zuga su. Me yasa duk lokacin da aka zo Nnamdi Kanu za a kama shi, in ya gudun hijira ina yake tafiya? Su wa suke bashi ɗaurin gindi? Ta ina yake samun gudunmawar kuɗaɗe? Duk akwai tuhume-tuhume akan cewa akwai wasu manyan ƙasashe da suke bayan abin da ke faruwa. To da haka nan ma a Turkiya wannan ita ce matsala. To wannan shine dalilin da yasa gwamnatin ƙasar Turkiya ta ƙi karɓar ta'aziyyar ƙasar Amurka. Har ma da wata magana mai kaushi da ministan harkokin wajen ƙasar Turkiya ya faɗa cewa ƙasar Amurka ita ce take renon 'yan ta'adda. Ta reni 'yan ta'adda, sun riƙa sun gawurta, sun aikata ta'addanci, kuma yanzu za ta zo ta ce wato tana yin ta'aziyya. Tana kallon hakan a matsayin munafici. To a ƙarshe, wace irin barazana birnin Istanbul ke fuskanta, ko mu ce ƙasar Turkiyya gaba ɗaya, sakamakon wannan hari da aka kai musu? Abu ne sananne, duk inda aka ce an kai farmakin ta'addanci, to fa an ɗauke kwanciyar hankali daga mutanen wannan yankin da ma sauran yankunan da hakan bata faru ba. Saboda inda aka ce an kai hari a wata ƙasa, to fa inda aka yi harin nan gurin ya faru, to sauran gurare kuma suna cikin farmaki. Kamar yadda rahotanni suka nuna, shugaban ƙasar Turkiyya ya bayyana cewa da kansa bincikensu ya nuna masa cewa waɗanda suka kai wannan hari suna nan suna shirya kitsa yadda za su kai wasu farmakin a wasu yankunan na ƙasar a cikin birnin Istanbul da wasu gurare a cikin birnin Turkiya. Ya ce hare-haren suna da yawan gaske a yanda bincikensu ya nuna musu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zauna mana da ƙasashen musulmai lafiya, ya kare mu daga sharrin masharranta. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.